Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 116. Don shi ne lokaci na farko kuma karo na farko da na ga tsantsar jarumta da iya aiki da ƙwarewar iya sarrafa harshe na 'yar jarida a tare da yarinya ƙarama kamar ta. Idan na ce muku tsoronta na ji, har na amince ba tare da na shirya hakan ba, kar ki musanta min. Kutumadu-madu. Ai wani irin sowa da ihu da hall ɗin nan ya ɗauka na matasan samarin da ke wajen, da ma abokan uban gayyar su kansu. Kai ka ce wata gagarumar ƙwallo ta duniya aka dasa ma idanu gaba ɗaya ce aka ci. Ya ilahil alamin. Mash ya gama buɗe aiki yau. Ita kanta Samra jikinta tsima yake yi. Babu shiri ta shige jikinsa ko za ta samu natsuwar fuskantar mutane. Sai da aka samu hall ɗin ya lafa bayan MC ya warware sautin waƙar da aka rera ma Mash ɗin da Samra. Sannan tambaya ta koma kanta. Cikin tsare ta da ido Hajiya Mama ta ce, "Yarinya ta Samra, wane ne wannan tare da ke?" Kallonsa na ɗanyi sai kuma na duƙar da kai ina murmushi. Mic ɗin ya kawo gab da bakina, a hankali na furta, "Mama, miji." "Oh wow, masha Allah. A ina kuka fara haɗuwa?" "Wajen taron buɗe kamfani na je a matsayin mai ɗaukar rahoto." "Kenan ke ma tun a ranar kika faɗa a soyayyarsa?" Shiru ne kamar ba zan ce komai ba. Hakan ya sa hall ɗin ya yi tsit sosai. Sai da Hajiya Mama ta sake furta, "Muna sauraron ki, Mrs. Mash." Ɗagowa ne na ɗan kalle sa, sai na ga ya wani tsare ni da shanyayyun idanuwansa. Ɗan hararsa ne kaɗan na mai da kaina na rissunar. Kamar mai koyon magana na ce, "Mama, kawai dai." Sai kuma na yi shiru. Sai da na sake jan wasu sakannin da saka ƙaguwa a zuciyar kowa, na kuma ji a raina ajin da na ja ya jawo. Don shi kansa uban gayyar a ƙagare yake, sannan na furta, "Addini, nagarta, kyawawan ɗabi'u, kama mutuncin kai, yakana su ne suka fara jan hankalina bayan aure." A duk wanda ke gefe idan aka ce masa Mash, abin da zai faɗa ko ya fara kawo ma ransa ko ya kalle su a bangon mujallu ko jaridu da fuskar talabishin, matsayin matashin da ake ma kallo da waswasin dukiyarsa ko ta halak ɗin ce ko kuwa akwai wasu dabaru, tantiri da baya jin magana, mai izza fariya da dukiya, mai tsananin ɗagawa da girman kai, wanda baya son Arewa da mutanen yankin. Sai dai kuma sam ba haka ba ne. Na fahimci hakan ne ni ma a lokacin da muka kasance kusa da juna. Maimakon waɗancan halayen da ake masa kallo daga nesa, sai na ci karo da kishiyarsa a tattare da shi. Hasali ma, da matasanmu za su yi koyi da halayensa da sun matuƙar ribantuwa. Mutum ne mai addini da kula da shi fiye da yadda muke zato. Yana da ilimin addinin sosai. Mutum ne mai sauƙin kai da son sauke haƙƙin na ƙasa da shi cikin tausayawa. Mutum ne jarumi ba malalaci ba. A kodayaushe ƙoƙarin neman na kansa yake ta hanyar halal da kuma guminsa. Sannan ba Arewa ba ce ba ya so. Manyan Arewan ne da ya kamata su jawo sa jikinsu Arewar ta amfani da shi ne ruɓaɓɓu, don ta aljihunsu kawai suke yi su. Wannan nagartar tasa ita ce tushe kuma mafarin komai. Idan har za a so mazan da ba su da ko kwata ɗin waɗannan halayen nasa, shi me zai hana a so shi? Na ƙara maganar a hankali ina mai ɗago idanuwana na kalle sa. Shi ma ɗin kallo na yake, don haka na ɗan kashe masa ido ɗaya kamar yadda yake min, ina wani sassanyen murmushi. A hankali na motsa lips ɗina idanuwan nawa a cikin nasa na ƙarasa furta, "Don haka shi ne aljannar duniyata." Sosai hall ɗin ya kaure da tafi, yayin da DJ ya saki music na masoya mai ratsa zukata. Shi ko jikinsa kawai ya jawo ni ya rungume sosai, tare da faɗin, "Ni ma ita ce aljannar duniyata." Sake hargitsewa hall ɗin ya yi kuwa, kusan mintuna 10 kafin komai ya nutsa. Anty Mama ta ci gaba da faɗin, "Na san wasu da yawa za su ce mu da muka zo taron sabbin amarya da ango mun ƙare kuma ga tsaffin aure. To a yi haƙuri, su ma wannan taro har da su.
Don na san mutane da yawa kafin sanin Mash ya yi aure sukan saka a ransu duk ranar da za ta kasance ta bikinsa sai ya nema fasa Najeriya da wajenta na ban mamaki, sai kuma komai ya faru ba tare da an sani ba. Hakan ya sa daga baya da abin ya fito wasu suka shiga ruɗani, shi ya sa muka yi amfani da wannan damar domin tabbatar ma da mutane gaskiyar da suke son sani. Muhammad Awwab El Mu'azz Mash dai mijin Samra Abdulwahab Gwarzo ne, wacce aka fi sani da Samji. Muna musu fatan alkhairi da zuri'a ɗayyaba tare da dawwammamen farin ciki. Yanzu za mu dawo kan angunanmu da amarenmu su ma. MC Bismillah. Duk fa wannan al'amari da ke faruwa a idanun su Mom ne, da tun ɗazun da suka iso ta ci karo da Mansion, ilahirin jikinta ya dakata da aiki, sai hawaye. Wani abu da ya dinga yunƙuro mata a ƙirji ya sa babu shiri ta buƙaci shiga toilet. Toilet ɗin kusan neman gigita mata lissafi ya yi, ta hau tari sai ga jini. Kuka sosai ta ci a bayin tana kallon jinin da ta tara a cikin hannunta, ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Wannan wani irin al'amari ne haka mai ban ruɗani? Shi ya sa ta ce ma Ummanta ba za ta zo ba, amma ta takura a kan su zo ko don su ga tsiyar da za a yi. Damunta da Umma ta yi da knocking ya sa dole ta buɗe, bayan ta wanke fuskarta, ta fita. Da ta fito ɗin ma ta samu an baje musu tarin abinci na alfarma da sai a gidan girma, sai abin da kake so za ka ɗiba ka ci. Ga Halime sai dai zuba santi take ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ashe ba a nan abin ya tsaya ba, aka kwaso su kuma zuwa wajen nan da ya ida gigita tunaninta, har da matar shugaban ƙasa fa. Ba ma wannan ba, yanda aka ɗauki al'amarin Samra na ba ta mamaki da tsoro. Ko yaya ta motsa Mash na ankare da ita, haka ma mahaifiyarsa. Yaya Musaddiƙ kam duk abin da suke ma ɗansu Fahad ba su bambanta shi ba, suna ɗaya ake kiransu da shi, ƙannen Mash. Ana cikin taron mahaifiyar Mash ta je har inda su Samra suke, ta kamo hannunta ta dinga zagayawa da ita wajen manyan matan da ke wajen suna gaisawa. Tsabar wulaƙanci tana a ta gefen wata matar minista, amma ko kallonta Samra ba ta yi ba, kamar ma ba ta ganta ba, alhalin har haɗa ido suka yi. Sai kuma can ta hango su inda Halima take, har Ummi na ɗaukar yaro ɗaya a cikin yaran suna dariya cike da nishaɗi. Aka zo wajen liƙa kuɗi, Samra da Mash fa daloli suka liƙa su, aka zo kuma aka lulluɓe su su ma da liƙin. Ga kalaman da Mash ya dinga zubawa a kan Samra ɗin kansa tsaye, cikin tsananin kulawa da tattali, ita ma kuma ta zuba a kansa. Ji ta ma gaba ɗaya idan ta ci gaba da lissafin zuciyarta za ta buga, sai kawai ta tashi ta fice a hall ɗin, idanuwanta har kamar ma ba sa ganin hanya da kyau. Ba Mom kawai ba, a can asibiti jikin Baba Prof da Hajiya ƙarama rikicewa ya yi, don shi jijjiga ya fara kamar irin na mace mai naƙuda, ya dinga tauna lips suna jini, kumfa na fita ta bakinsa ta hanci, ga idanuwansa ƙyam a kan talabishin. Ita ko Hajiya ƙarama kuka take iya ƙarfinta, tana ja ma mahaifin nata Allah ya isa. Ita ma dai daga ƙarshe sai da doctors ɗin suka yi mata allurar barci. Fa na gida yana kallon komai shi ma, don tun da suka dawo ɗaurin aure can gidan Prof Uncle Abdullahi ya kai shi, inda Hajiya Mamma take zaune. Kasancewar an sallame sa a asibitin, babu yanda Uncle Abdullahi bai yi da shi ya je dinner ɗin ba, amma ya ce ba zai iya ba, wallahi ba zai iya haɗa ido da Ummi ba, balle Muhammad da Fahad kuma. Dama ɗaurin auren da ƙyar ya iya dake zuciyarsa ya je, don kawai yana son ya halarta ne, tunda bai samu zuwa na Mash ba a wancan lokacin. Haka dole Uncle Abdullahi ya bar sa, amma sai ya ce masa ya kalla ko a TV ne, shi ne ya yi zaman kallo shi ma, gaba ɗaya murmushi ya ƙi barin fuskarsa. Ga hawaye sun gagara tsayawa, ji yake ina ma ya dawo da baya ya goge dukkan abin da ya aikata ya zama kamar ba a yi ba. Ya san ya tafka kusakurai masu yawa a rayuwarsa da shi kansa ba ya jin zai iya yafe ma kansa balle Ummu Hidaya. Ya mata abubuwa da yawa a rayuwa da ya kamata a ce ta yanke alaƙa da shi tuni, amma ta jure ta ci gaba da zama da shi, har zuwa gaɓar da mahaifinsa ya aikata mata abin da bai taɓa sani ba, bai taɓa zato ko tsammani ba. Tabbas ba ma ita ba, Su kansu mahaifinsu ya zalunce su, ya cutar da su da rayuwarsu. Ko a mafarki bai taɓa tunanin zai iya kwatanta abin da ya aikata ga mutum irin Abiy ba. Wannan wace irin cin amana ce mai saka ruɗani da barazanar keta zuciya? Kuka mai ƙarfi ya sarƙe shi. A cikin wannan halin Uncle Abdullahi ya shigo. A rikice yake sanar masa ya tashi su je asibiti jikin Baba ya rikice. Ji ya yi tamkar ya ce ba zai je ba, amma dai ya daure don yana son yin tambayoyi ga mahaifin nasu kafin shi ko wani ya bar duniya. A wannan gaɓar har cikin zuciyarsa yana fatan barin wannan duniyar ne. Alhamdulillahi taro ya tashi lafiya, anguna da amare sun kasance tare da juna, washegari baƙi da yawa suka kama gabansu, 'yan Kano ne kawai suka rage. Su kam sai sun ga wucewar Yaya Musaddiƙ da matarsa shi ya sa. Zuwa yamma manya suka yi ma anguna da amare nasiha da addu'a, musamman ma Yaya Musaddiƙ da za su wuce yau China. Bayan sun kammala Yaya Awwab ya zauna da mu, Yaya Musaddiƙ, Anty Falak, ni sai Hafiz. Ya fara da mana nasihar riƙe junanmu da gaskiya, tare da ɗaukar nauyinmu ya danƙa ga Yaya Musaddiƙ a matsayinsa na babba gare mu a yanzu kuma uba. Ya nuna masa tarbiyyar da ya ba mu ita ce za mu haɗu mu gina family da har 'ya'yanmu za su yi alfahari da mu a nan gaba, ko don ƙoƙarin mahaifinmu. Daga ƙarshe ya yi maganar kamfani da Abiy ya ba mu. Ya ba mu shawarar za a raba kamfanin bisa tsarin shari'a gare mu matsayin gado, sai kuma mu dunƙule shi waje guda mu gina shi da ƙarfin ikon Allah. Abin da dai yake so mu gane a nan, ya kasance kowa ya san haƙƙinsa da kuma abin da zai dinga shigo masa, ko da a nan gaba Allah ya ɗauke wani a cikinmu ba zai zame mana rikici ba ko ya zame wa 'ya'yanmu. Mu duka mun gamsu da shawararsa, mun kuma yi masa godiya. Daga haka kuma kamar yadda aka faɗa, aka ɗunguma tare da manyan iyayenmu zuwa wannan kamfani. Ashe ma ana abubuwa a cikinsa, sai dai ba wani ƙato ba ne amma wata rana insha Allahu idan mun jajirce, Allah ya kuma amsa zai kai ma inda ba a yi zato ba. Sheikh Muhammad Ibn Khalifa Al-Hussein ya yi mana rabo na adalci, kowa ya san tsaginsa, ya kuma mana nasiha shi ma don yau zai wuce. Muna dawowa gida su Yaya Musaddiƙ suka yi shiri, rakiya muka yi musu iyafot. Bayan zaman mintuna kusan 30 jirginsu ya ɗaga shi da amaryarsa Ruƙayya. Baiwar Allah tana ta kukan rabuwa da iyayenta. Haka dai suka tafi kowa na yi musu fatan alheri, yayin da na koma sukuku ni kuma, don mun bar Mom a gida tana ta aman jini. Su Hayatu dai suna shirin tafiya da ita asibiti. Daga nan asibitin muka wuce mu ma. Mun samu alhamdulillahi jinin ya tsaya har sun saka ta barci. Nan dai aka yi mata addu'ar samun lafiya muka wuce gida. Ban yi mamakin samunsa a gidan ba, har ma ya kwanta wai kansa ke masa ciwo. Na san har da wannan hayaniyar. Wanka na fara yi sannan na haɗo masa shayi. Da ƙyar na samu ya tashi ya sha. Magani kuma ya ce ba fa zai sha ba. Iya lallaɓa ya ƙi. Dole na haƙura na masa addu'a kawai muka kwanta, don ni ma ta kaina nake. Washegari mutanen Kano suka wuce su ma da Mom a haka. Anty Halime ta tafi ta bar mu da dariyarta. Gidan ya koma shiru, daga mu sai mu, sai masu aiki da ke ta ƙoƙarin saita komai. Ango da amarya dai ko ƙeyarsu ba ma gani, suna sashinsu ana shan amarci. Sai dai a aika musu abinci a koma a ɗauko kwano. Labarin rikicewar jikin Prof ta same mu a bakin Hajiya Mama da bata koma ba. Da farko dai babu wanda ya tanka, sai daga baya Ummi ta ce mu shirya za mu je asibiti. Babu wanda bai yi mamakin jin batun ba, don ko Mash da baya nan ya je Abuja yana dawowa da na faɗa masa, kasa yin magana ya yi, sai idanu kawai da ya zuba min, sai kuma can ya miƙe ya fita. Ban san me ya faru ba na ga ya dawo dai ransa a ɓace. Bai gaya min ba ban tambaye sa ba. Bayan sallar isha'i muka fita bisa umarnin Ummi. A asibiti mun samu duka yaransa tare da shi. Numfashi ma yanzu sai da abin shaƙar numfashi. Tunda muka shiga ɗakin jikin Fa har rawa yake. Sam ya kasa haɗa ido da kowa a cikinmu. Ko gaisuwa da aka yi da tambayar yaya mai jiki shi kam bai iya amsawa ba. Ni sai ma duk ya bani tausayi.
Ga AC a ɗakin amma shi zufa yake yi. Prof ma idanuwansa kanmu ya ƙura wa Ummi su, Da Yaya Awwab da tun da muka shigo ya yi tsaye a bakin ƙofa abinsa yana danna waya kawai, ba na jin ko gaisuwar da aka yi mashi ya yi, bai ma kalli kowa ba. Miƙewa muka yi da shirin tafiya Prof ya shiga jujjuya kansa da shi kaɗai ne ke aiki. Uncle Abdullahi ne ya yi ƙoƙarin dakatar da mu, tare da matsawa gaban gadon ya cire masa oxygen ɗin. Wani irin jan numfashi ya yi da ƙarfi har sai da muka tsorata, don da sauri Bahijja ta shige jikin Fahad da ke kusa da ita. Cikin wani ƙarfin ya sauke numfashin idanuwansa a kan Ummi, rawa lips ɗinsa suke alamar son yin magana. Sai da ƙyar ya iya tattaro abin faɗar muryar ma sam babu daɗi. "Ummu Hidaya, kina gani kin ci nasara ko?" Murmushi Ummi ta yi masa da gyara tsayuwa, ba tare da ta yarda ta kalli kowa ba ta ce, "So kake na tisa maka da bakina na ci nasarar ne? Don na san kai a karan kanka ka san na ci nasarar." Hawaye ne suka zubo masa. Ya shiga jinjina kansa yana murmushi da ke tabbatar da tsantsar takaicinsa, da yadda zuciyarsa ke ƙuna. "Haka ne Ummu Hidaya, na yarda kin ci nasara, amma ba zan taɓa karɓar faɗuwa ba ni kuma. Domin ke ma ba ki ci nasarar ba sai da ƙarfin ikon ɗanki." In dai har ka yarda na ci nasarar ai alhamdulillahi. Domin idan ma ɗan nawa ne ya ci ai kai da kaya duk mallakar wuya ne, saboda kai ma yanzun da ka tashi kiransa ɗana ka ce, "Ɗanki kam, amma da jinin nawa ɗan ni ma." Shi ya sa ma ya iya irin nawa salon, domin tsutsar nama ita ma nama ce. Jinin ubanki ba shi da ƙarfin da za ki samu wannan zummar, ko shi ɗan naki ya samu. Oh, ashe akwai jinin ɗanka a jikinsa. To ai ban sani ba saboda ni kaina kawai nake kallo a matsayin mahaifiyar waɗannan baradayen. Idan kana tantama ga su nan ka tambaye su, shin suna da wani ne bayan ni a matsayin wacce ta haife su? Kafin ma ta rufe baki a kausashe Fahad ya amsa da, "Babu Ummi, ke kaɗai muka sani, ke kaɗai kuma muke kallo, ke ce duniyarmu. Bayan ke daga ni har ɗan uwana ko dangin uba ba mu da su balle uba. Kai ko tsohon banza ashe ba za ka risina ba, har sai ka ji kanka a kabari kenan. Ai kai ma ka san dama ita ce mai nasara a kanka tun kafin yanzu, kamar yadda Abi yake mai nasara a kanka tun kafin ita. Ba ka ji da Mami ta faɗa maka ba a wancan lokacin? Kamar yadda ka ƙare rayuwarka a ƙarƙashin ƙafafun Abi, haka zuri'arka za su ƙare a ƙarƙashin ƙafafuwanta. Shin tsohon Najadu ba ka fahimci wannan ayar ba ne ba a yanzu? Ko dai sai an maka filla-filla ne? Ga su nan ka tambaye su, su dukansu a ƙarƙashin alfarmar wa suke a da da yanzu? Ko kana tunanin ba don Allah da mazantakar ɗan uwana ba da tuni kana bara a titi, su kuma suna can gidajen karuwai da 'yan maɗigo. Wallahi da a ce akwai inda zan je a zuƙe jinin ɗanka a jinina da tuni na jima da tafiya. Ka iya bakinka ko don ka mutu a hannun 'ya'yanka. Don wallahi ina ɗaga maka ƙafa ne saboda Anty Mama da Uncle Abdullahi. Amma ka sani, wannan da kake gani ta fi ƙarfinka. Shari'ar duniya kuma ba ta da lokacin yi da kai. Shi ya sa ko da aka ce za a kai ku kotu ta ce ba ta ra'ayi, mu ma kuma muna goyon bayanta. Wannan halin da 'yar shegen da ka je ka yo ta saka ka a ciki ya ishe ka. Ummi ku mu je, ni ban ga amfanin ma ɓata lokacin yin magana da wannan wawan tsohon alaƙwaƙwan ɗin ba. Ya ja hannun Ummi da Bahijja yana faɗin, "Anty ku mu je please." Gaba ɗayanmu kamar an sagar mana gwiwa, sai dai ganin Yaya Awwab bai motsa ba duk muka kalle sa. A mamakinmu fa ya ƙure da idanuwanshi. Tsawon sakanni kafin ya sauke ƙafarsa ɗaya da ya dogara jikin bango, murya a dake ya furta, "Idan akwai igiyar auren Ummi a kanka ina son ka yanke ta ta hanyar shaidar hakan, idan kuma ka ƙi za mu haɗu a kotu." Daga haka ya kama hannun Ummi shi ma ya fice. Mun iso gida babu mai iya cewa ko uffam. Ni dai har ga Allah ban ji daɗin abin da suka yi ma Faɗin ba, ko ba komai mahaifinsu ne. An ji ya yi kuskure, babban kuskure kuwa da magana ta Allah yafe masa ga ɗan da ya san zafin mahaifiya abu ne mai wahala. Sai dai kuma idan duk aka tattara aka yi haƙuri sai komai ya wuce. Ko da muka kasance daga ni sai shi na so na masa maganar su ɗan sauta ma Faɗin, su kuma ba shi damar neman afuwar Ummi. Idan ta yafe masa su ma su yi haƙuri su yafe masa.
Tunda dai babu hannunsa a cikin manyan laifukan, kodayake shi ma nashin babban laifi ne, amma sai na ji tsoron hakan, don kallo ɗaya ka yi ma fuskarsa ta isa saka ka ka shiga hankalinka. A asibiti sun wuce sun bar cakwakiya, don Prof dai bakinsa ya ƙi rufuwa, sai tsine ma su Fahad yake yi. A fusace fa ya furta.
Assalamu alaikum uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin maigidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.